المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد نصارى نجران.
Hakanan yana daga baƙin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'ar wato mutanen Nasara na daga Najran.
وكانوا 60 راكبا.
Sun kasance mutum 60 ne suka zo gurin manzon Allah.
وأميرهم العاقب.
Wanda yake shugabansu ko jagoransu shi ake kira Aqibu.
وصاحب
Mashuratihim Abdulmasihi, wanda ya zamanto yana ba su shawara in an yi batu shi za a koma wajen sai shawara a matsayinsa na dattijo, shi ake kira Abdulmasihi.
وصاحب رحلهم.
Wanda yake kula musu da kayansu kuma.
ومجتمعهم.
Wa mujtami'uhum, wanda yake tarar da su, as-sayyidu ismuhul ayham, shine as-sayyidu ismuhul ayham, wa yuqalu Shirabilu, wasu kuma suna cewa sunansa Shirabilu.
وأبو حارثة.
Da kuma Abu Harisa akhu Bakar bin Wa'il, dan uwan Bakar bin Wa'il.
قد شرف فيهم.
Wa dausun kutubuhum, haƙiƙa wato dausu littattafansu da suka rubuta ya ishi zuwa ga ƙasar Banu Dausin.
وكان الملوك الروم
Min ahalin nasraniyati, haƙiƙa waɗansu daga cikin sarakunan ƙasar Rum daga Nasarawa.
قد شرفوه.
Wa mawalluhu, sun kasance suna ɗaukaka su, suna ganin darajarsu, suna kuma shugabantar da su, suna ba su gudunmawa.
وكان يعرف أمر النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ya kasance na daga cikin wanda ya san lamuran manzan Allah da sha'anin manzan Allah.
وشأنه. وصفته.
Mimma alimahu min al-kutub al-mutaqaddimati, ya san yadda lamarin manzo Allah zai kasance, ya san siffar annabi, ya san aikin annabi daga irin abin da ya bayyana a cikin littattafan da suka gabata, Injila da Attaura.
لكن حمله الجهل على الاستمرار.
Fin nasaraniyati, sai dai jahilci ne ya hana shi ɗorewa akan abin da yake na nasara.
لما يرى من تعظيمه.
Saboda irin abin da yake gani daga girmamawa da ake bawa manzo Allah sallama da ainihin ɗaukakan matsayinsa a wajen ma'abuta zama da shi.
ووجاهته. عند أهلها. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم.
To manzo Allah sallama ya kira su zuwa ga addinin musulunci.
وتلا عليهم القرآن.
Manzo Allah sallama ya karanta musu alqur'ani.
فامتنعوا.
Sai suka ƙi.
فقال: إن أنكرتم ما أقول.
Sai suka ce: Faƙala, sai annabi ya ce da su: in ankartum ma aqulu, in kuna musun abin da na faɗa muku, tunda na san abin da na faɗa gaskiya ne, kuma kun san gaskiya nake faɗa, to amma idan kuna musu,
فهلم أباهلكم.
To ku zo mu tsine nenuwa tsakanina da ku, ita ce muwahala. Ku zo mu tsine nenuwa ni da ku in kuna ganin ba gaskiya ba ne ba, tunda abin da na zo da shi gaskiya ne, kira ne zuwa ga Allah, kuma Allah ya faɗa ni ya gaya mun, ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu, sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu, saboda ganewar da suke masa, ba wani abu da za a zo da shi a galamar manzon Allah sai ba su san shi ba, sun san komai. Amma abin mamaki, jahilci da girman kai da ganin cewa ba za a bar matsayin da ake ciki ba, tun daga annabi ya zo, sai ya hana su suka yi imani da manzo Allah. Manzo Allah ce to ku ba waɗanda za a ce ba ku sani ba ne, kun sani, amma tun da kuna bayyana mutane ba ku sani ba, to ku zo mu yi rantsuwa tsakanina da ku kuma mu tsine a ƙarshen rantsuwa, shine mubahala. Wallahi tallahi abin da nake kai gaskiya ne, kuma wallahi tallahi abin da kuke kai ba gaskiya ba ne, kuma Allah ya la'anci wanda yake kan ƙarya ni da ku. Ita ce mubahala, ita ce mubahala. To duk wanda yi wannan, Allah sai ya kunyata shi. An ce duk mutumin da ya mubahala, kafin ranar da aka yi shekara ta kewayo, sai Allah ya tabbatar da gaskiya a tsakani. Duk wanda ya mubahala, to karan shekara ta sai Allah ya yanke hukunci. Sai manzo Allah ya ce to da ni da ku, ku zo mi saboda sauran Larabawa da al'ummatai, a tabbatar da cewar abu ni da ku waye akan gaskiya.
فقال شرحبيل.
To sai Shurhabilu ya ce:
فوالله لئن كان نبيا
Fala annahu yani bahalnahu la nuflihu. Yace na rantse muku da Allah, shi Shurahbil da yake gaya musu, to ina rantse muku da Allah, kun ga wannan abin da ya zo muku da shi, idan dai annabin ne na gaske muka yi mubahalan nan da shi, to la nuflihu, ba za mu taɓa yin nasara ba. Na mu wala aqibuna min ba'dina, kai har abada bayan mu sai ta lalace. In dai muka yi wannan mubahalar da shi, to ƙarshen mu ya zo. So da aka ƙyale shi ya yi abinsa, amma dai kar a fito na fito.
وسالهم على 2000 هلة رجب وألف
Alfin fi rajabin wa alfun fi safarin ma kulli hullatin uqiyatin. To abin da za mu yi ma'aikin Allah, tunda haka ne mu ba za mu fito na fito da kai ba, amma ai maslaha shine karatun jiya, a ba da jizya. To za mu ba da jizya, za mu ba da uqiya 2000 ta azurta zinare ko ta azurfa, amma za mu ba da uqiya da kayan ado guda 1000 a watan Rajab. Eh, Allah ya kai shekara ta yi, safar ya kama, za mu ba da uqiya 1000 da kayan ado guda 1000. Ka ƙyale mu ci gaba da inda muke, kai ma ka zauna a inda kake. Shine abin da suka yi da manzo Allah, wannan maslaha. Manzo Allah kai karɓi maslahar tasu, suka ba da kayan ado guda 1000 da uqiya 1000 a watan har a watan Rajab. Da aka shekara, da shekara ta zo aka zo safar, suka ƙara aiko da manzo Allah sallama uqiya 1000 da kayan ado 1000. To sai zama duk shekara haka ake har lokacin da suka zo suka musulunta. Wannan ita ce mubahala, ita ake kira mubahala. Kuma alhamdulillah mu mun tabbatar da abin da malamai hadisi da malaman tarihi suka faɗa, duk wanda ya yi mubahala Allah ba zai ƙyale shi ba. Akwai wanda ya mubahala akan maulidi, ya ce idan gaskiya ne maulidi, to Allah ya nuna wani tsakanin su da maulidi, ko ya wanzar da su ko ya wanzar da maulidi. A fili, a garin Allah, a cikin jama'a yayi. Allah tabaraka ta'ala da yake ya isa Allah, ya cika ubangiji, sai ya ƙyale, sai da shekarar ta yi a watan maulidin a irin wannan gun da ya yi mubahala, Allah ya sauka mata bala'i a gurin da ya yi mubahala. To ba maulidi ba, duk abin da yake kasan kana da gaskiya a kai, aka ce a yi mubahala a kai, to ka yadda ai. Idan baka da gaskiya, kar ka kuskura ka yadda a yi mubahala da kai. Ka ce maulidin annabi in dai gaskiya ne ba halaka ba ne, Allah ya kawo ƙarshensa ko ya kawo ƙarshen ku. Sai ku gashin Allah ya nuna cewa maulidin gashi ana yin maulidin kuma har yanzu ba a daina maulidin ba. Kuma daga nan zuwa tashin alkiyama ba ran da za a ce ba a tuna annabi Muhammadu ba. Me maulidin? Tuna wa mutane manzon Allah, a faɗa abin da Allah ya bawa al'umma a wata na daga falala da daraja da Allah ya bawa sayyidina Rasulullahi, shi ne maulidin manzon Allah. To in ya zama na baka samu wannan ba fa, in ya zama na ba za a yi wannan ba, ai duniya ta tashi, ta tashi. Saboda haka wannan ita ce mubahala.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم
Farwatu bin Amr al-Juzami, haka nan kuma bayan Banu Nasara na Najrana sun zo, sai kuma Farwatu bin Amr al-Juzami shi ma ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zo ya bayyana wa manzon Allah musuluncinsa.
وأهدى له بغلة.
Shi da ya zo ma sai da ya to da manzon Allah ra alfadara, ya ce gashi kyauta da godiya ya ba wa manzon Allah. Eh, gashi godiya da kyauta ya kawo manzon Allah.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم.
Dimamu bin Sa'alabata, haka nan bayan Farwatu ya zo, to sai kuma ga Dimamu bin Sa'alabata shi ma ya zo gurin manzon Allah.
بعثه بنو سعد بن بكر.
Waɗanda suka turo shi jama'arsa ne, su ne wanda ake kira Banu Sa'alabata. Sa'alabata su ne suka turo shi, wato Banu Sa'ad bin Bakar su ne suka turo shi.
روى البخاري
Al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace
من حديث أنس بن بينما نحن جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
muna tare, muna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a masallaci, Sai ga wani mutum ya shigo wa manzo Allah sallama cikin farfajiyar masallacinsa akan raƙumi.
رجل. فأناقه بالمسجد.
Ya sauka sai ya durƙusar da raƙumin a farfajiyar masallacin.
ثم أقله.
Sai kuma ya dabaibaye shi, sai ya sa wa raƙuminsa da baibayi.
ثم قال: أيكم محمد؟
Sai ya ce: Wane ne mai wannan babban sunan a cikinku? Waye mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama?
والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ.
Baina zaharanaihim, manzo Allah kuwa yana kashin gide a tsakanin sahabbansa.
فقلنا: هذا
Rajul al-abyad al-muttaki, muka ce wannan farin balaraban da yake kashin gide shine Muhammadu.
فقال له الرجل.
Ibn Abdul Muttalib, sai wannan mutum ce shi ne da nake ji ana cewa dan Abdul Muttalib.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo sallama ya ce da shi: Na amsa maka, ni ne Muhammadu dan Abdul Muttalib.
قد أجبت. فقال: إني سائلك.
Sai ce to na zo, amma zan tambaye ka wasu abubuwa kuma ka shirya.
ومشدد عليك.
Fil mas'alati, zan tsananta maka tambayar da zan yi maka, ba wai kawai kai tsaye zan ma tambaya ba, sai na yi tambaya ta ƙure.
فلا تجد علي في نفسك.
Amma da Allah kakka damu, eh, da Allah kakka damu, zan yi tambaya ne ta ƙure, amma kakka damu.
فقال: سل عما بدا لك.
Sai Annabi sallama ya ce: Tambayi duk abin da kake so ni kuma.
فقال: أسألك بربك.
Sai ya ce: Ina roƙonka, ina haɗa ka da Ubangijinka, wa rabbi man qablaka, da ubangijin da waɗanda suka gabace ka suka ce shine ubangijinsu.
الله أرسلك إلى الناس كلهم؟
Yanzu Allah ne ya aiko ka gurin mutane gaba ɗaya?
فقال:
Allahumma na manzo Allah ce ƙwarai, Allah ne ya aiko ni gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama, ni Allah ne ya aiko ni. Eh, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna min lil alamina, alamina kab dan halitta banda Allah a ciki, in dai halitta ce to Allah ya aiko annabi zuwa wajenta. Haka shi annabi ne na mala'iku, annabi ne na aljanu, annabi ne na rauhanai, annabi ne na annabawa, annabi ne na manzanni, annabin tsuntsaye, annabin dabbobi, annabin kifaye, annabin kwari, annabin ruwa, komai annabinsa ne. In dai ka yadda halitta ne abin ba Allah ba, to annabi annabinsa ne. Ya Allah ne ya aiko ka yanzu da ya ce ƙwarai Allah ne ya aiko ni, wannan falala ce ya bani, eh, daraja ta ce haka ya bani.
قال: أنشدك بالله.
Ce to ina ƙara haɗa ka da Allah, wannan tambayar ta farko ce.
الله أمرك أن تصلي الصلوات الخمس في اليوم والليلة؟
Yanzu Allah ne ya ce ka zo da sallah guda biyar tsakanin dare da rana, shi ya ce ai wannan?
قال: اللهم نعم.
Manzo Allah ce ƙwarai Allah ne ya ce ai haka, shi ya aiko ni ya ce kuma ga yadda yake so ai.
قال: أنشدك بالله.
Sai to ina ƙara shaida maka da Allah.
الله أمرك أن تصوم هذا الشهر من السنة؟
Allah ne ya ce ai azumci azumin Ramadana ɗin nan, da a shekara sai an yi kwana 30 ko 29 ana azumi, shi ya ce haka?
قال: اللهم نعم.
Manzo Allah ce yi, shi ya umarce ni ya aiko ni.
قال: أنشدك بالله.
To ina ƙara shaida maka Allah.
الله أمرك أن تأخذ هذه الصدقة
Min agniya ina fatu usamaha ala fuqara'ina. Yanzu Allah ne ya ce ka karɓi dukiya daga hannun mawadata ka ba wa talakawa, shi ya turo ka?
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم.
Manzo Allah sallama sai ya ce shi ne ya turo ni.
فقال: آمنت بما جئت به.
Sai wannan mutum ya ce: To in haka ne na yi imani da abin da ka zo da shi.
ثم أتى قومه.
Fa aslamu jami'an. Eh, to kuma bara in koma wajen mutane ma an gaya musu kowa ma ya musulunta in dai da gasken Allah ne baka wannan, saboda shi balaraba ya yadda in dai mutum dan halak ne ba zai karya ba. Ba ma maganar annabta ake ba, saboda ai babu zubewar mutunci a ce mutum yayi ƙarya. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya la'anta ya tsine wa maƙaryaci, kazzabin maƙaryaci. Manzo sallama yake cewa yanzu mutumin da ya imani da Allah da manzon Allah kuma ya fito a cikin tsatso na ƙwarai ya ce zai yi ƙarya? To dan Allah ƙarya ba dai kake cin abinci ba? Mutum yanzu magana in kuka yi da shi in ya zo zai canja, sai zai ƙara magana, sai ya yi mata kwaskwarima.
Sai ya gyara ta wayar da mutane za su ji daɗin ta. In abu ɗaya yayi, sai ya ninka shi ya zama 10. In 10 yayi, sai ya mai da shi 100, sai ya kambama ya kuranta. Manzo Allah ce dan halak ina shi na ƙarya. Ba fa wannan magana a musulunci ba. Ƙarshe a ce mutum maƙaryaci, sai na Abubakar yana daga sifar da aka bashi tun a jahiliya, bai shigo musulunci bai taɓa ƙarya ba. Ko ya faɗi maganar da ba a yi ta ba, ko ya faɗi abin da ba a yi ba, to bai taɓa yi ba. Sai ya ce to in dai ka yadda na haɗa ka da Allah, ya ce na rantse da Allah, Ubangiji ne ya turo ni da wannan, shikenan kawai na yadda. To yanzu ko mutum zai rantse maka akan ƙarya, ya san ƙarya yake, kuma yana takama yana bin annabi. Za fa ai baran-baran, amma mutum ba zai gane ba sai ranar mutuwarsa. Sai ranar mutuwa za ga duk abin da kai ashe a banza Allah ya ɗauke shi, saboda baka bi channel ɗin ba. Baka bi channel ba. Mutum ne ya zo yana gini da tubalin toka, yana gama sai ruwan sama ya sauko, shine ranar mutuwa. Ka gama tara toka ka gina, kana gama ko sai ga ruwan sama. To haka aikin zai zama. Ka gama duk abin da kake, ashe ƙaryar da kake yi ɗin nan, mutum a ce a awa 24 sai ka yi ƙarya sau ɗaya, ai ya isa abin kunya. Sau ɗaya. Imamu Shafi'i ya ce ina jin kunyar in tsaya wa Allah ran da zan yi ƙarya, a ce Allah ya tsida ni a gabansa akan ƙarya guda ɗaya. To wani ba ma ƙarya fa ta mutane ba ma, ƙarya yake a addini, wani ƙarya yake a imani, wani ƙarya yake a sutura. Manzo Allah sallama cewa ya Allah wajen mutumin da yake ƙaryar da abin da ba shi da shi. Kamar yaya? Yace ko da aziyi a ado, ka ɗauki abin da ba matsayinka ba ka mai da shi matsayinka. Annabi ya ce Allah wadanka. Ƙarya ce, baka da ikon sutura kaza, ka mai da wannan sutura ita ce suturarka. Baka da ikon mu'amala kaza, gida kaza baka da ikonsa, ka ɗauka ka mai da shi shine naka. Ka bayyana da sifar da ba taka ba don wato bayyana wa mutane kamar kana da wannan abun. Manzo Allah ce Allah wajenka. Me fa bayyana wa mutane a sifar da ba tasa ba, a sutura kurun ake magana, manzo Allah ya la'ance shi. Akwai wanda zai wa mutane ƙarya a addini, akwai wanda zai wa mutane ƙarya a mu'amala, akwai wanda zai wa mutane har da rantsuwa. Wallahi muna cikin haɗari. Muna cikin haɗari, mutum baya ganewa sai ranar da zai nadamar da ba za ta dawo ba. Nan mutane ana ta ganin mun yi daidai, mun yi daidai, mun yi kaza, ashe duk ƙarya muke wa mutane. Sai ran da abin zai bayyana Allah zai tona mutum asiri ran da ka zo mutuwa. Sai ga duk kamar ƙullin zare ne na mazari, a baka bakin a ce ita warwara, gashi fam an tara, kana ta ga kawai kana ta zare shi. Magana ta ƙare, rayuwa ta zo ƙarshe, ko babu dama ka dawo ka gyara. Kai in an baka ba za ka iya mai da wannan zaren inda yake ba. To haka kai wa aikinka, duk kayi ka karɓa, kuma sai a ga ashe maƙaryaci ne ma kai. Yace in dai Allah ne ya turo ka da haka, bai taɓa ganin sa ba, bai ma san shi ba, jin labarin sa yake kawai ya zo ya same shi. Kai ne ina wana, gashi kai ne wanda nake ji ana kaza, eh zan tambaye ka amma zan tsananta, kar ka damu. Yace babu damuwa, tambayi. Ya tambaya ya ba da amsa, ce to na yadda kawai, in dai haka ne to na yadda. Saboda fuskar sa ba fuskar makaryaci ba ce ba.
فقال ابن عباس:
Amma ga mutum kana jin tsoron mu'amala ma da shi, saboda makaryaci ne mayaudari, kuma kana takama da soyayya. Muna sa annabi a ranmu, amma kuma mun kasa bin annabi. Duk mu'amalar mu ta saba wa manzon Allah. To gaskiya in muna son manzon Allah, to mu bi tsarin manzon Allah. Ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da take zubarwa da mutum mutunci. Ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da take warwarewa mutum daraja da ƙima. Haka mutum ya guje ta. Ka zama mai gaskiya a harshenka.
قال ابن عباس:
Abdullahi dan Abbasin ya ce,
وما سمعنا بوافي قوم من ضمام بن ثعلبة رضي الله عنه.
ya ce tun da baƙi suke zuwa gurin annabi ba mu taɓa samun baƙon da ya zo mafi daraja da girma kamar Dimam bin Dausin ɗin nan ba. Ba mu taɓa samun wani mai daraja kamar Dimamu ɗin nan ba bin Sa'alabata. Saboda kawai ya zo ya tambaye manzo Allah akan addinin musulunci, yana tambaya annabi ya ce shikenan, ce ka. Manzo Allah a ƙarshe me ya ce? Ya ce da shi in dai ya tsaya akan wannan abin da yake ya faɗa ɗin nan, ya yarda da su ya riƙe, Manzo Allah ya ce to za mu haɗu da shi a tafkin Alkausar. Shi kenan ya riƙe wannan sallah, azumi, Allah ne, imani da farko, sallah, azumi, zakka, su kenan. Ko hajjin ma bai je ba, tun da ya juya ya tafi bai ƙara dawa ba, ba a taɓa rawaito shi ya da gurin annabi wannan. Amma annabi ya ce inda ya tsaya da wannan, har ma cewa aka gashi na ya ji ya musuluntar da al'ummarsa. Magana ta ƙare. Sai aka zama masu gaskiya a mu'amalarka ne, ka yi gaskiya a rayuwarka, ka zama mai gaskiya.
ووفد
Manzo Allah ya ce mutum ba zai gushe yana yin ƙarya ba ga mutane har sai Allah ya rubuta shi maƙaryaci a wajen Ubangiji. Kana nan a cikin mutane kana yi wani ƙarya, ka yi wani ƙarya, da kayi zance da wannan, in ka zo ka sake sai ka gyara shi, ka yi da wannan, ka yi ƙarya, ka shiga, ka rage, ka ƙara. Wai ka zo ka wai ka zama mai gaskiya ma sai ka zama abokin gaban mutane. Saboda kai kana iya faɗin gaskiya, to ka zama mai gaskiyar, mutanen su ƙi ka, Allah ya so ka. Wani mutum zai zama yana yin ƙarya ba har sai Allah ya rubuta shi maƙaryaci a gurin Ubangiji. Saboda haka duk malakutul a'la a gurin Allah kai maƙaryaci ne, a gun malakutu kai maƙaryaci ne. Gun mutane ake ganin ka, ka iya ba da labari, ka iya hira, ka iya zance. Saboda haka mu kiyaya, mu zama masu gaskiya akan harshen mu.
ووفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم طارق بن عبد الله.
Ɗariƙu bin Abdullahi al-Muharibi da jama'arsa su ma sun zo wajen manzan Allah. Bayan Dimamu bin Sa'alabata ya tafi, sai kuma ga wani ayarin, su ne na Ɗariƙu bin Abdullahi al-Muharibi da jama'arsa.
قدموا المدينة.
Sun zo Madinar manzan Allah suna neman fataucin dabino.
يختارون تمرا. فلقيهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Suna kan nema an zo sarar dabino, sai suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
لما دنوا من
Kiɗaniha, sanda suka kusa shiga bangon garin Madina, wa nakhliha, da wato ainihin dabinanta.
ولم يعرفوه.
Ba su san manzon Allah ba kuma.
فاشترى منهم.
Jamalan, sai manzon Allah ya sai wani raƙumi a hannunsu, jan raƙumi, bi tamre, da dabino.
وانطلق به.
Sai ya sai ya taho da wannan raƙumin cikin Madina.
قال طارق.
Ɗariku ya ce, annabi ɗanil madinatu wa nalina, da muka wa bawa bangon Madina ko katangar Madina baya da dabinanta, sai muka ce, Kai, me ya same mu haka?
فلما توارى قلنا ما صنعنا؟
Me ya same mu?
والله ما بئنا جملنا ممن نعرفه.
Yanzu ma yi ciniki da mutumin da ba mu san shi ba, zai ba da dabino, mun zo sayan dabino, to ni zan ba ku dabino tai ka wato tan kaza a matsayin raƙumin nan. Yanzu ma yadda mu ciniki da wannan mutumin ya ja raƙumi ya tafi bai ba mu dabino ba? Kai, anya me ya same mu ne? Ko dai rufin baki yayi mana, ko ɗaure mana baki yayi?
ولا أخذنا له ثمنا.
Ba mu karɓi kuɗin raƙumin mu ba.
فقالت امرأة.
Sai wata mace a cikin wannan ayarin da suka to wannan fataucin sai ta ce,
كانت معنا.
Ta wadda take tare da mu,
لا تلاوموا.
Laqad ra'aytu wajha rajulin la yaqdiru, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Bata taba ganin sa baka ji shaidar da ta bawa nabi zahidi. Tace wannan matar, kaji ana ta tattauna wannan matsala, yanzu ga wani mutum ya zo mun siyan masa da raƙumi, ya ja raƙumi ya tafi, zai kawo kuɗi, ba wanda ya san shi a cikin mu. Me ya same mu? Ko ɗaure bakin mu aka yi ne? Sai matar ta ce, kai ku saurara, na rantse muku da Allah kar ku ƙara jin wani abu a cikin zuciyarku game da wannan mutum. Ni laqad ra'aytu wajha rajulin, na ga fuskar mutumin da la yaqdiru, ba zai taɓa yaudara ba. Fuskarsa ba mai yaudari ba ne ba, ba waje haini ba ne ba, fuska biyu ba ne ba shi. Ka ji yadda ake. Law lam takun fihi ayatin mubayyinatin lakana manzaruhu yunbika bil habari. Baka taɓa ganin annabi Muhammadu ba, bai taɓa ce ma shi annabi ba ne. Ran da duk kai arba da shi kasancewa wannan Allah bai yi irinsa ba. Zatin jikinsa zai gaya maka shine Mahmudun zati. Sifar da Allah ya yi masa za ta tabbatar maka da me Allah bai yi kamar sa ba. Ta ce ni wallahi na ga fuskar mutumin da ba mai yaudari ba, ba zai yaudare ni ba. Babu yaudara a cikin wannan mutumin. Ma ra'aitu Ashbaha bil qamari lailatal badr min wajhihi. Wallahi ban taba ganin fuska mai haske da ya zarta wata irin fuskar wannan mutum ba. Da kaga fuskar tana cikin haske, tana cikin annashuwa. Kai ko da an ga fuskar me ake fara gani? Allah na tuba, fuskar da ta yaudare ni, fuskar da ta ci amana ta, fuskar da take min ƙarya, fuskar da take zamba, fuskar da take yaudara ta, fuskar da take min fuska biyu, yau ta nuna tana tare da ni, in na bar gurin ta zage ni. Haka ake kallon fuskar ka. To ba kai kama da manzon Allah ba. Shi yasa in kana so ka zama na manzon Allah, da an kalle ka sai a ga sifofin annaba tare da kai. Babu yaudara, sai gaskiya, sai aminci, sai ƙauna dan Allah da soyayya. Shikenan a ganka a wannan sifar. Su ne allazina izaru zakarallah. Da an ga bayin Allah na ƙwarai sai mutum ya je yana tuna Allah, saboda bai ga fuskar mayaudari ba, ba a taba ganin ta ba. Ta ce wallahi wannan fuskar ba ta mayaudari ba ce ba. To
وأقبل رجل.
Ana cikin haka sai ga wani ya danno wannan gurin.
فقال: أنا رسول رسول الله
Sai ya ce: ilaikum, ni ɗan aiken manzan Allah ne zuwa wajenku. Haza tamrukum, wannan shine dabinan da kuka yi alkawari zai kawo muku.
فكلوا واشبعوا.
Ku ci ku ƙoshi.
واختالوا.
Kuma ku auna abin da kuke so.
واستوفوا.
Ku cika ma'auninku.
فأكلنا حتى شبينا.
Shi wato ɗariƙu ya ce da aka dabinan kawai sai muka baje, ya ce muka dinga cin dabinan nan sai da muka ƙoshi. Waktalna, kowa a cikin a raƙumi ɗaya sai da ya yi taiki guda na raƙumi. Wastaufaina, muka cika awon a raƙumi ɗaya. Babu yaudara, babu cin amana. Na karɓi naka don in raba ka da shi, in fi ka wadata. In ka zo da kaya da sauƙi in yi sauri in kwashe dan in fi ka. In ka zo da shi da tsada in kau da kai. In ka zo da shi da arha in yi nan da nan in ɗauka. Ba sifar ma'aikin Allah ba ce. Su da suka zo da raƙumin aka yi ciniki, sai bara in kawo muku. An yi kawai sai je kawo, ce to a ba su sai ya ishe su. Buƙatar raƙumin suka zo yi, a dabino suka zo yi, to ga dabino a yi ta ba su sai kowa ya ishe shi a raƙumi ɗaya. Ka ji ma'aikin Allah. Haka muke dan Allah. Kar ka hangi wani, hangi kanka a inda kake da matsayin da kake. Ba ruwanka da wani. Yaushe ne ga kututturan dabino a idonka za ka dinga hango kwantsa a idon wani? Hangi kanka a inda kake da ɗabi'arka da mu'amalarka da yadda kake gudanar da rayuwarka, sai ka ƙabalta da ma'aikin Allah. To yanzu nan sai ka gyara kanka. Amma in ka kalli wani, ka zalunci kanka.
Sallallahu alaihi wasallam. ثم دخلنا المدينة.
Ya ce wallahi bayan mun gama yin taikin nan sai kuma muka shiga Madina. Dole mu je mu godiya ai.
فلما دخلنا المسجد
Muna shiga masallacin manzon Allah, sai ga manzon Allah da muka yi cinikin can da shi, muka ba shi raƙumi, ya ba mu wannan alherin na dabino.
إذا هو قائم على المنبر.
Ya ce wallahi muna haɗuwa da manzon Allah sai ga shi akan mumbari a masallacinsa yana huɗuba.
فأدركنا من خطبته.
Har muka samu ma a cikin huɗubarsa yana cewa yana cewa ku yawaita yin sadaka, domin yin sadaka ita tafi muku alheri daga rowa da dukiyarku.
وهو يقول: تصدقوا فإن الصدقة خير لكم. اليد العليا
Hannun da ya ba da shi ya fi alheri daga wanda aka bawa. Yi ƙoƙari ka zama mai ungo, kar ka zama wanda za ka jira sai dai a baka. A iya fa matsayin da Allah ya baka. A ɗinka ka riƙa sauraron na wani. Yi ƙoƙari ya zama kai ake saurara ka ba da a duk halin da kake da kuma yanayin da kake ciki. In wani zai yi abin 1000, to kai yi ɗaya, shine matsayinka. To kuma wannan ɗabi'a ce mu har yanzu Allah bai jarrabe mu da ita ba. Eh, man in wahatin muka iya. Abinda manzo Allah muka karanta a hadisin mu na Muslim shekaran jiya waccan ko manzo Allah ya hana mu cewa ne kai sai dai a baka, baka san me ka ba da ba. To zama mai sadaka, zama mai ungo a abin da Allah ya baka, ka zama mai ungo. Kar ka zama cewa sai an zo kai kullum ka zama to aluja sai dai a ɗauka a baka. Yi ƙoƙari ka zama kana badawa kai ma gwargwadon matsayinka. Ita ce ɗabi'ar annabi.
Kuma suka ce mu yana daga abin da muka samu ya gwada mana a aikace, sai kuma muka zo muka tadda shi gashi yana faɗa. Shi yasa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azim fabda bi nafsika fanhaha an gayyaha fa idzan tahad minhu fa anta Hakim. Duk sanda zaka yi abu to fara. To ni ganawa ko yaƙi aka fita da manzo Allah sai ya fara kai tsara da bismillah sannan ake fara yaƙin. Kuma inda yake in ba sadauki ba bai sai zo gurin ba, baya turawa ya laɓe, baya haka, baya sawa a je ai, sai dai shi ya fita ayi tare da shi. Kuma inda zai tsaya sai badde ne zai iya tsayawa a wannan gurin. Haka yake. Kuma idan zai yi alherin baya yi da yaudara, ba kuma yayi da ganin ido, ba kuma yayi da riya, da gaske zai maka kawai, da wanda ba za ka iya cewa ka gode ba, ko ba yayi wai dan ka zo kai godiyar ba. Inna ma nuridukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an. Kai ko ƙoƙari kake in ka bayar, wani bai zo ya min godiya ba, har yanzu bai zo ya gode ba, eh bai ji daɗin abin da muka yi masa ba, bai san alheri ba. Kai da ka bashi ran Allah, Allah ka bawa, in ka je zaka samu a gurin Allah. In ko ba Allah ka ba ba, wani ka bawa, to fa hijratuhu ila me ma hajara ilaihi. Ka je abin da kai dan shi mutane sun gani sun yaba sun ji daɗi, kayi jinjina. Ko maulidi yanzu da muke yi, ko maulidi da muke yi, mutum ya tsaya ya yi shi saboda girman manzon Allah, ya tsaya ya yi shi dan san da yake wa annabi, ya tsaya ya yi shi dan nuna alfarmar manzon Allah. Idan ya sa wani abu saɓanin haka, Allah zai fatali da maulidinsa. Sallah kaga dai babu abin da ya kai ta a musulunci bayan kalmar shahada. Idan kai ta ba dan Allah ba, Allah baya buƙatar ta. Ballanta na maulidi da babu shi a shika-shikan musulunci, soyayya ce ta sa za ka yi. To idan ka shigar da wani abu a cikin wannan abin, Allah zai fatali da shi. Saboda in za mu maulidi mu tsaya mu daidai gwargwadon mu. Bara mun yanka sa, bana ba mu da ikon yi, akuya ma ba za mu iya yanka ba, sobaro da za mu in dan annabi muke yi, mu zo mu ba mutane ruwa su sha su tafi. A ba za mu yi ƙasa da abin da muka yi a bara ba, kada mu ji kunya, ai an gaza ko to ba dan Allah kai ba, ba kuma dan annabin kai ba. Ai bara na yi kaza, na yi kaza, bana ko ni ba zan iya yi ba tunda ban samu kaza ba. Shi yasa gashi ne yanzu mauludukan fa sun ragu fa a bana. Wai kar ai maulidi a ji kunya, ba a yi abin da aka saba yi ba. Maulidi nawa ka je bana? Yau 16 ko 17. Maulidi nawa ka je? Me yasa ba a yi? A yi a tashi a kawo ruwa sha mana, shafi ya wuta a tashi. A ba mu da abin da zami. To dama ba dan Allah ake yi ba. So ba ake a zauna a faɗa wa mutane manzon Allah, a sanar da su alfarmar da Allah ya ba manzon Allah. To me yasa ba ku yi ba? Kada ku ji kunya, kada mutane su ce kun gaza, to dan su kuke yi? A tsaya a yi dan Allah, a yi dan girmamawa ga manzon Allah. Ko me za ka yi ka fuskanci Allah, banda yaudara a cikinsa, kawai dan Allah kake, ka zama mai gaskiya. Shine abin da Allah ya ba mu. Shikenan. Manzo Allah sallama da zai tafi hajjatul wada'i, raƙumi nawa ya ɗauka? Raƙumi 100 ya fita da shi. Akwai dama, amma kafin lokacin fa raƙumin da yake hawa kai, siddin da yake jikinsa wanda manzo Allah sallama ya mallaka yake jikinsa, fati da ɗinki a jikinsa ya haura 17. An kama nan an ɗinki da zare da allura, an kama nan an ɗinki da zare da allura, amma a haka yake hawa. Dan Allah ake yi. Sai dina Umar da za a je ƙasa buɗe Sham da raƙuminsa da rigarsa, na sha ba ku kissan nan. A haka sai dina Umar ya tafi, saboda gaskiya ce, haka Allah ya bashi. Wa zai wa ƙarya? In dai kai ƙarya sai Allah ya rubuta maka kai maƙaryaci ne. To ku zama mai yasu gaskiya. Sa in za mu yi fuskanci Allah, ai bara mun kashe, yanzu babu dama ta kaza ake. Kirawo masoya manzo Allah mana, a zauna a ba da tarihin rayuwar manzo Allah. In fiyawo ta Allah ya ba da a bayar, in miskin ne kama a raba.
In ma babu to fa jama'a fa bana sai abin da Allah ya yi hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za mu fasa ba. Shikenan a ya tashi. Haka ake da buƙata. Amma duk mun sa wasu abubuwa a cikin zukatanmu, maulidin yana nema ma ya zama wani a ainihin wata wahala akan mutane ko wani biki da mutane suke yi, za a ji kunya in ba a yi kaza ba ko mun gaza da to dan ba dan manzon Allah kai ba, kai da kake so annabi ya karɓa, kai da kake so annabi ya karɓa. Har ka je wani wasu ma an ce an yi ruwa ce sai gobe ko, to me yasa ba za a yi yau din ba? Ruwa zai hana faɗi manzon Allah ne? A faɗa ai abu duk abin da za a yi, a yi, a yi, a in dai dan Allah ake yi. To a tsarkake zuciya, a yi saboda Allah, a yi saboda Allah. Wa kake so ya karɓa ne? Allah. Wa kake so ka farantawa? Manzon Allah. Ko kai da iyalinka ku zauna ku ce mun yi maulidin manzon Allah, shikenan. In ka saba yi, kar ka tsinke wannan ni'imar da ka saba yi kai. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Shekara sama da 100 ana yi shiri ne a gidanmu. Malai yana gaya mana yadda ake yi, da gumba ake yi. Gumba ake yi da waina, gumba irin tada ita ake rarrabawa. Mutane suna kawo abu, kuma har yanzu ba a daina ba, kuma har yanzu ba a ɗora kai wani takalifi ba. Silai silalla ake rabawa da kwabo kwabo, har yanzu ba a daina wannan abin da ake ba. Shekara malam yake yana tari in za a yi maulidin ishiriniya, shekara yana yi. Saboda haka in za a yi, a yi dan Allah. Mutum ya tsarkake zuciyarsa ya fuskanci Allah dan Allah. Saboda haka gaya mutane kar su fasa yin maulidi saboda yanayin rayuwa. A zo a yi maulidi kawai, ya abin da ya samu. In ka saba yin gayya, sanar da iya wanda ya samu, iya wanda ya samu, sanar da su a zo a yi. Ka fara yi wa annabi hidima kuma ce ba a yi masa ba, to me isa? To kana ganin dama wannan abin da kake badawa shine yake farantawa annabi? Jefa wa mutane wannan soyayyar da karsashin na manzo Allah, ai shi ake da buƙata. Amma wallahi ku kula da yawa fa abin fa yayi ƙasa a bana, kuma duba da yanayi. Amma dai ko ni ne dai nake ganin hakan, abin yayi ƙasa saboda tunanin saboda tunanin yanayin rayuwa, kowa sai ta tunanin rayuwa. To a zuwa ai kawai dan annabi ake yi. A zo mu abin da za mu, wani ya dafo shinkafa, wani ya dafo abinci, wani ya kawo tuwo, haka ake yi. Kenan kabaki na manzo Allah kenan ai abin da aka saba yi. Wanda ya ce bai yadda ba to yayi fiye da haka. Shi damarsa ce, kai iya damar ka kenan, kuma ka gaya wa Allah, kuma annabi ya gani, ya dama ta kenan. To Allah ya ba mu ikon aikatawa ne. Eh, Allah ya ba mu ikon kamanta, Allah ya ba mu tsarkin zuciya a cikin abin da muke. Allah ya tsarkake zuciyar mu cikin abin da muke, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu gaskiya a cikin abin da muke, ya kiyaye murya a cikin abin da muke. Allah ya karɓa saboda manzo Allah, Allah ya karɓa saboda alfarman manzo Allah. Saka magabatan mu da alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
عن معاذ بن جبل
An karɓo daga sayyidina Mu'azu dan Jabalin, Allah ya kare da gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yace
قال: إن الله حب الإسلام
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala huffa haffal Islama, ya ƙarfafi musulunci
الإسلام ومكارم الأخلاق
da ainihin kyawawan ɗabi'o'i, wato ya ƙarfafi addinin musulunci da kyawawan ɗabi'o'i, ko ya kewaye addinin musulunci da kyawawan ɗabi'o'i.
ومحاسن الأعمال.
Ya kubance musulunci da kyawawan ayyuka da kyawawan halaye.
ومن ذلك
Yana daga abin da Allah ya kewaye addinin musulunci da shi shine husnul mu'asharati, kyakkyawar dangantaka da mu'amala tsakanin mutane. Husnul mu'ashara, kyakkyawan zamantakewa.
وكرم الصنيعة.
Wa karamus sani'ati, da girman ɗabi'a.
ولين الجانب.
Da kuma sauƙin taushin wato ainihin sasanni. Musulunci kullum yana kira zuwa mutum zama mai taushin hali ba mai kaushin hali ba. A ce kowa ya zauna da kai sai ya ce Allah wadan, kowa ya zauna da kai zai ce Allah wajen wane, bai ci ribar zama da kai ba. In kuma ya ci riba to ya haƙura da kai saboda wulakanci, saboda ƙasƙanci, saboda cin mutunci. A'a, kar ka zamo haka, zamo mai linul janibi. Haka manzo Allah yake, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya Rasulullahi, da irin wannan ɗabi'a kake wa mutane, kana gallaza musu, kana wo, ya ce da babu wanda zai zauna tare da kai. Duk wanda ya zauna da kai sai ya gudu ya bakka. To kar ka zamo haka. Yana daga alamar rashin cikar mutuntakar mutum a ce ba shi da aboki tabbatacce, ba shi da aboki tabbatacce. Dole wani ya zo ya maka hawan kawara kuma ka haƙura, ko ka ci gaba da zama da shi. Ka duba ka gani dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abdullahi bin Salul, duk makircin da za a yi wa annabi da shi ake shiryawa, amma da ya mutu ma dan annabi ya nuna kyakkyawar ɗabi'a, har sai da ya tsaya akan kabarin, hakan gawa sai masa sallah. Allah ya ce to sai na Umar ya zo ya riƙe rigar manzo Allah, ya zo zai masa sallah. Manzo Allah sallama ya ce Allah ya hana masa sallah ne? An yadda munafiki ne, na yadda baya ƙaunata, amma Allah ya ce kan masa sallah. Sai ya ƙyale shi. Manzo Allah ya shiga gaba ya kabbara. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Rasulullahi, a gaya masa wallahi in so 70 zaka neman masa gafara, in zaka neman masa gafara fiye da 70 ba zan gafarta masa ba. Ai ya taba mun kai, ya taba mun kai. So haka in sama da su, annabi ce da na san in na neman wa ɗan Salulu gafara sama da 70 Allah zai waiwaya ya karɓa, da zan tsaya in nema masa gaban zatin Allah. Ya ciro bargonsa ya ce a lulluɓa masa. Allah ya ce na fai fushi da shi Muhammadu, a kan ka babu abin da ba zan yi ba, ya taɓa alfarmarka, so da ka na gama tsire masa, ba kuma abin da zai. Bargonsa ɗansa ya nemo ya ce a taimake ni ka ba wa mahaifina a yi masa likkafani. Ya ce ka taimake ni ka zo ka yi masa sallah ko Allah ya gafarta masa. Shi ne wanda la'in rajana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, akan sa ta sauka. Yace to ina, Allah ya ce na yi fushi da shi ba zan ƙyale ba. Ba a taba ka a zauna lafiya. To ka zama mai launin janib, ka iya zama da mutane kuma ka haƙura. Shekara 40 kana tare da mutum, an juya za a ga kuna tare. Shekara 20 kana tare da shi, in an za a ga kuna tare, mu'amala tana nan. Shine linul janibi, ita ce ɗabi'ar ma'aikin Allah.
وبذل المعروف.
Da kuma sakin alherin ka gare shi. Kar ka yadda ka zama wanto kayi mugunta, ko kai ya cuta sakan masa alheri, ko kai yake zalunta kyautata masa. Shine ɗabi'ar manzon Allah.
وإدعام الطعام.
Yi ƙoƙari ku yawaita ciyar da abinci, yawan ciyar da abinci bawa mutane. Dalilin da yasa Fir'auna ya karko kenan, karko da Fir'auna yi, ciyar da mutane abinci yake bila adadin. Annabi Musa ya addu'a Allah ya halakar da Fir'auna, sai dai shekara 40 Allah bai amsa wa Annabi Musa an halakar da Fir'auna ba. Sai Fir'auna ya shekara bai yi mura ba. Ya ce ya Ubangiji ya haka? Ya ce haba, kad utita su'ulaka ya Musa, na fa biya ma buƙatar ka. Annabi Musa ya ce Allah ya haka? Ya ce a'a, inna fir'auna sakhiyyu, Fir'auna ciyar da mutane abinci yake a gidansa, manya-manyan tukwane ne ake yi, ana dafa abinci ana rabawa. Allah ya ce wannan ciyarwar da yake ita nake wa alfarma ya Musa. Saboda haka ka zamanto mai ciyarwa, sai arzikin ka ya karu, sai alfarmarka da ɗaukakar ka a gun Allah ta ɗoru.
وإفشاء السلام.
Wa ifsha'is salami, sannan ka zamanto mai yawan kawo zaman lafiya a cikin mutane. Kar ka zamanto mai haɗa husuma, kar ka zamanto mai tunzura mutane a cikin musiba. Yi ƙoƙari duk wutar da ta taso kashe ta. Yi ƙoƙari duk wutar da ta taso kashe ta, kar ka bari ta hura a hannunka.
وعيادة المريض.
Musulmi, ka kuma yawaita zuwa duba mara lafiya. Wani ba lafiya, a je a duba shi, barran kana au fajiran. Ka ji ɗabi'ar manzo Allah, wai mutumin kirki ne Ko ba mutumin kirki ba ne. In dai ka ji ba lafiya, to ai Allah ne ke nuna masa ikonsa, to ka je ka duba shi. Kar kai sakaci wajen zuwa duba mara lafiya.
وتشييع الجنازة المسلم.
Haka kuma raka gawan musulmi kabari, ka zamo kana raka gawa kabarinta.
وحسن الجوار.
Ka zamanto kana da kyakkyawar dangantaka da maƙotanka. Maƙotanka ka zamo kana da kyakkyawar alaƙa da su, kana da kyakkyawar fahimta da maƙota.
لمن جاورت مسلما كان أو
Ga wanda duk ya maƙotaka da kai, a gida ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a hanya ne, a makaranta ne, ko a ina kake, wanda kuke tare da shi ga ka gashi, to ka kyautata masa, kafiri ne ko musulmi.
وتوقير الشيبة.
Ya ce annabi yana faɗa, ka girmama furfura ta dattijo wanda ya zamanto musulmi. In je ka ga furfura ta ratso masa, shekarunsa sun haura 40, to ka girmama shi kawai, ka ga darajarsa kurum, in ji manzon Allah. Yanzu dan Allah mutane nawa ne suke da furfura dan suna ƙasan mu muke wulaƙanta su? Mutane nawa ne sun girme mu, sun haife mu, saboda Allah ya yi abincinsu a hannunmu yake, muke wulaƙanta su. Ba ka tunanin za ka iya koma ƙarƙashinsa? Ba haka yake wa ɗan kasuwa? Ka ga mutum a kasuwa shi ya fi komai sauƙi, ka gama wulaƙanta shi sai kuma kana karɓar kaya a hannunsa. Ko kuma kai ɗin ka gama wulaƙanta shi sai 'ya'yanka kuma su zo su ci arzikinsa. Kai lokacin abin naka ma inda kake kasuwancin, shagon ma da kake, yaron kantinka ya siye gurin, sai dai 'ya'yanka su zo su ci arziki a gurin. Ka wulaƙanta ubansa, shi kuma yanzu Allah ya yi masa arziki, ya zo ya siya arzikin naka. ‘Ya'yanka kuma sun zawo bayi a wajensa. Yau da gobe ce fata Allah. To ka kiyaya ɗan uwa, ka kiyaya duk wanda ka gan shi da furfura musulmi, ka girmama ta, in ji masoyinka manzan Allah. Ba kai ba zaginsa, ka ji ana tsohon kaza, ba kai babu, baka ladabci da abin da annabin yake faɗa mana ba. Masoyinmu ga abin da ya faɗa yanzu, Mu'az bin Jabal, waɗansu abubuwa ne kusan guda 30 annabi ya faɗa, ya ce su ne kyakkyawar ɗabi'a da mummuni masoyina yake tasirantuwa da su.
وإجابة الطعام.
Sannan in an gayyace ka walima, to kakkare na wanda ya gayyace ka, ka amsa ka je masa, kowane ne, in dai ya kawo ma gayya ba da wani dalili ba, to ka amsa.
والدعاء عليه.
Da kuma yi masa addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara sutura, Allah ya saka ma da na gode, Allah ya ƙara arziki. Kai ta godiya dan abin da bai kai ya kawo ba, amma ka dinga yaɗa wannan alherin, ka dinga yaɗawa kana nuna cewa an maka alheri, ba wai ka cika goge baki ba. Musulunci baya son haka, shi ake kira butulci. Yanzu mutum zaka daɗe kana kyautata masa, zaka daɗe kana masa alheri, amma uwarsa ma ba za ta ji labari ba, wani nasa ma ba zai ji labarin ka kyautata masa ba, sai ran da wani abu ya shiga tsakani sannan ne zai bayyana cewa kai baka da kirki. Amma da alherin da kai masa ba zai iya yaɗa shi ba. Kuma wannan ita ce fa ɗabi'ar mu yanzu. A daɗe ana maka alheri amma ba za ka iya yaɗawa ba, da matsala ta samu ita ce za ka yaɗa, wai a nan ne mutum bai da kirki. Wallahi ba ɗabi'an mummuni ba ce wannan, wallahi ba ɗabi'an mummuni ba ce ba. Duk alherin da mutum yi maka baka faɗa, sai sharri kake yaɗawa.
والعفو.
Manzo Allah ya ce kuma ka zamo mai yafiya, afuwa, ka zamo mai afuwa. Wal islahu bainan nas, ka zamo mai kawo maslaha da gyara da daidaito a tsakanin mutane. Ka zama ƙoƙarin daidaitawa kake, ba ƙoƙarin harzukawa ba, ba ƙoƙarin tarwatsawa ba, ƙoƙarin lalatawa ba. Yi ƙoƙari ka zama mai daidaitawa.
والجواد.
Wal jawadi, sannan ka zamo mai ungo alheri, kyauta, baiwa, ka zamo mai haka da iya fa abin da Allah ya baka, ko da da ruwan sha ne.
والكرم.
Sannan ka zama mai girmama mutane, kar ka zama mai wulaƙanta su, mai girmamawa, alheri da daraja, darajantawa.
والسماحة.
Sannan kuma ka zamanto mai sauƙin ɗabi'a, mai sauƙin ɗabi'a, mai sauƙi a kasuwancinka, mai sauƙi idan za ka siya, mai sauƙi idan za ka siya, ka zama mai haka.
والابتداء بالسلام.
Sannan duk wanda ka haɗu da shi ka fara masa sallama, kar ka jira sai an maka, kar girman kai ya shige ka, salamu alaikum, salamu alaikum, shikenan. Ka zama mai haka.
Amma wani ma kai masa sallama ma in kai ne baka isa ya amsa sallama ba, sai ka ce Fir'auna ya manta yana iya zuwa yayi tsuguno ya fitsari ya bayan gida a daidai lokacin da Allah tabaraka ta'ala in ya riƙe ɗaya daga ciki duk unguwar sai an ji. Ko wanda ya wulaƙanta din ta yi wa rakan ma a hannunsa take, wanda kake ganin bai isa din ba. Ka kiyaye Allah a cikin bayinsa, yadda Allah ya bayi ka bar wa Allah bayinsa. Ka san san da yayi ka, ka san san da yayi darajar da ya baka. Saboda ka kiyaye wulaƙanta mutane. Duk wanda ka da shi fare masa sallama, ballanta na cewa har an mai ma sallama baka amsawa, har an shaida kama in an ma sallama baka amsawa saboda mutakabbiranci. Manzo sallama yake cewa wallahi wal girman kai da ƙwayar zarra mutum ba zai shiga aljanna ba. Daidai da ƙwayar zarra in mutum yana jin izza ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah sallama yake wada, kuma annabi ya rantse. Shine mai ta'lim yake cewa wal kibriya li rabbina sifatun mahsusatun bihi fatajannaban ha wattaqi. Kiyaye girman kai, kiyaye nuna isa da kasaita.
Wa kazmil ghaiz.
Haka kuma kayi ƙoƙari ka kiyaye ka zama mai juriyar fushi, mai haɗiye fushi in an maka.
Wal afu anin nas.
Ka zama mai yafiya ga mutane.
Wal ma haramahu al-islam.
Min al-lahawi, manzo Allah ce ka nisanci duk abin da musulunci ya hana na daga wargi da wasanni. In dai an ce musulunci ya ce ba kyau to ka bari. Innal hamur innamal khamru wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani. Kwado, caca, karta da irin wayannan abubuwa wanda zai jawo innama shaytani ayyuki a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salati. Allah ya ce ha antum muntahuna, ku ba ku faɗaka ne? Ai gaba da fitina tana kulluwa da zarar an sha giya ko ana caca ko ana kwado. Dan Allah bal an ce ba haramun bace, amma mutum nawa aka kashe sazan diyar bal? An je an dawo, nawa ta hada gaba, nawa ta hana sallah akan lokaci, duk gashi nan dai. To annabi ya ce duk abin da musulunci ya haramta ka bar shi, da duk abin da yake mummuna in dai ka san a musulunci ba kyau. Ma'az ya ce annabi ya gaya min ya ce a bar shi. Wal gina'i da kiɗe-kiɗe, kiɗe-kiɗe shine gina'u. Ko da yake yanzu kiɗe-kiɗen ya zama ma shine rayuwarmu, kiɗan ma ya zama shine rayuwarmu. To manzo Allah ya ce ka guje shi.
Wal ma'azif.
Wal ma'azif kullaha, kai da molo, duk wani nau'in sarewa na kiɗa, kullaha gaba ɗayan ta wannan hadisi annabi ya ce a tsanace ta, a tsauce ta, a rabu da ita. Da yanzu ko yaban annabi zaka yi in baka sa kiɗan ba ma ba zai baya daɗin ko. To ka ga mawaka wannan, akwai mawaƙin da zaka ce zo yi waƙar ba kiɗan sai ya ji kamar lami. Ko kuma waƙar da muke yi ta baya irin ta 'yan ushaku mana, ko mandiri ana bugawa dan Allah ba ta daɗi. Dubi irin su Aƙila Aliyu, waƙoƙinsu na yaban manzan Allah.
Kowa ya iya.
Ka dubi manyan mawaƙa na baya wanda ba sa sa molan ba mu'azifai irin su man Shehu man Tijan Tukur, Allah ya ji kansa, Tukur Yola. Ka ji irin yabon da ake wa annabi yana kama zuciyarka cewa da gaske ne daga sidqul adiba yake farawa. Yanzu ko mawaƙin kiɗan ne yake sa waƙar daɗi ba ma'anar ce ba. Har yanzu ya kusha ƙunsu na yi a yadda ba kiɗan ake abu, kuma waƙa babu ma'ana a ciki, kowa an fahimci abin da ake. Allah ya ji kansu. Yanzu ba yawa irin su Abdullahi Sani makarantar lungu ga kasidin nan nasu, amma yanzu ba da ka faɗa ma sai ka faɗi wannan hadisin ma yanzu sai an canja maka ma'ana. Ko ga shi masoyinmu ne yake faɗa, ya ce mu guje su kam ɗinsu, in za a yi a yabi annabin babu.
Kullazi watarin.
Kullu zi watarin, annabi ya ce duk wani abu da yake da tsargiya a jikinsa kamar garaya, goge ko wannan abar Ko kuma da sauransu, to ku guje su.
وكل ذي دخل.
Duk wani abu da zai zamanto dai ya ba da irin wannan nau'in, annabi ya ce a guje shi.
والغيبة.
Haka nan ku kiyayi da mutane. Sana'ar kenan yanzu. Eh, sana'ar kenan annabin ka ya ce ka guje ta. Giba, yi da mutane. Wannan hadisi ya kamata mu koyar da 'ya'yanmu fa. A sa shi a makarantar islamiyya, yara su haddace, kuma a tsaya a yi musu bayani dalla dalla. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce mu bar shi, shine za mu samu kyakkyawar ɗabi'a.
والكذب.
Annabi ya ce mu kiyayi ƙarya.
والبخل.
Mu kiyayi rowa. Ka kiyayi rowa. Manzo Allah ya ce kuma ka kiyayi shahu, ƙwauro. Zaka ba mutum 1000 ya ce kai bai cancanta ba, 200 za a bashi. Ƙwauro kenan. Ku kiyayi wannan, ittaqu shuha fa inna shuha ne a halaka man kana qablakum. Ana ya ce ƙwauro akan ƙwauro Allah ya halakar da wata al'umma. Za ta ba da ce a'a, zuciyar ta ce ba da 1000, ce a'a 200 dai. To akan wannan Allah ya halakar da wasu al'umma. Annabi yake dawo da hankalin mai ce kar ku yi ƙwauro.
والجفاء.
Kar ku dinga wa mutane jafa'i, mugun baki, ai sai kaza ma ya faru da su. Kar ku dinga yi musu jafa'i.
والمكر.
Kar ku dinga yin makirci, kuna shirya mutane makida, kuna shirya tuggu yadda za a yi kaza. Kar ku yi haka, ku zo masu zuciya ɗaya mana.
والخبيئة.
Ko kuma yaudaran mutane, kar ku yi haka, in ji annabi.
والنميمة.
Kar ku yi annabimanci, wani ya gaya ma gutsuri tsoma, ka ɗauka wani ya ka je da muka yi da wani kuwa yanzu nan ya tashi daga gurin nan, ka ji abin da yake. Kar ku yi haka, in ji manzon Allah. Sai da me wanda fa kake ba wa labarin shi ma in yana da hankali ba zai taɓa yarda da kai ba, domin ya san in ya tashi sai ka yi da shi. Duk wanda ya kawo maka labarin wani da ɓatawa, ka tsaya ka saurara, to kai ma in ka tashi zai yi naka. Saboda kaga babu aminci a tsakaninmu kenan.
وسوء ذات البين.
Sannan ku kiyayi mummunan mu'amala a tsakaninku. Mummunar mu'amala, kawai ni wani mun ja layi. Annabi ya ce babu wannan tsakanin musulmi.
وقطيعة الأرحام.
Da annabi ya ce ku kiyayi yanke zumunci, ba ku ba yanke zumunci.
وسوء الخلق.
Da kuma mummunar ɗabi'a. Wannan kaga ya haɗa komai, munanan halaye. Annabi ya ce ku batta, ku bar shi.
والتكبر.
San kuma ku kiyayi girman kai. Allah sa kuna ƙirga adadin waɗannan abubuwan. Girman kai.
والفخر.
Sannan annabi ya ce ku kiyayi alfahari.
والاختيار.
Dan Allah yanzu wannan ba ɗabi'o'in mu ba ne ba. Ba yanzu waɗannan abubuwan suke cida suke kaiwa ba. Annabi ya ce wal ikhtiyali, da wato jin kai da isa, wato ikhtiyal kenan, jin takama da isa shine ikhtiyali. In ba mu ba waye isa, in ba ni ba waye isa, ikhtiyali kenan. Wal istidalati, da kuma yin tsaho inda baka kai baka ce sai ka je, shine istidala.
والبذل.
Da bazhu.
والفحش.
Da fushu.
والتفحش.
Da kuma jawo fushin shine tafahushu.
والحقد.
Sai kuma ƙiyayya da mugunta a zuciya shine hiqidu, kulli, ka kullaci mutum a zuciyarka.
والحسد.
Sai hasadi, ai duk da jarra ne ai. Inna Allaha haffal islam bi makarim wa ma wa min zalika husnul mu'asharati wa karamil janibi, duk da kisra ne. Sai ce wal hasadi, sai kuma hasada. Annabi ya ce ku kiyaye hasada, hasada ku kiyaye ta, ta'kulul hasanat, da aikin da kai na alheri sai Allah ya cinye maka shi. Amma ba za ka sani ba, tunda ba a zahiri ake abun ba, baɗini ce take, sai ran da ka zo mutuwa zaka gani. Mahassadi bai taɓa zuwa wa Allah da wani abu a tare da shi ba, har sai ya je ya shiga wuta, sai an je za a fito da shi daga cikin wuta saboda wani aikin alheri da ya yi wa Allah, sai an sa tsani ana fito da shi, sai yan wuta su biyo shi. Sai ce a dan me za ku biyo ni kada aka cin to dalla ku koma, dalla ku koma. Sai su jawo shi a dawo da shi cikin wuta. Sai Allah ya ce a ji a fito da wani, sai ya je an taho ya taka ya taka, sai ya tsaye ga yan wuta sun biyo shi, a wani kakkata muka ban mu, da ya ƙyale ya taho sai ya wuce. Amma saboda hasada cewa ai ba wanda ya isa in ba shi ba, dan me wani zai samu abu kaza, to sai su ƙara jawo shi. Allah an aka yi sai ya ce to shikenan ku ƙyale shi, ba rabon fitowa, hasada ta yi rana.
To ku kiyaye hasada, in ji Annabi.
والطيرة.
Da kuma camfi, camfi.
والبغي.
Wal baghi, sai kuma zalunci, ku kiyaye mugunta.
والعدوان.
Da kuma kiyayya, gaba, ku kiyayi gaba. Duk gabar da kake da mutum, in dai musulmi ne, la ilaha illallah, kuna haɗuwa ce salamu alaikum, kada wani abu ya ƙara shiga, salamu alaikum. Dan Allah haka muke yi? Me ɗabi'an mu yanzu? Ana haɗuwa salamu alaikum, shikenan ka gama da mutum. Daga nan kaka ƙare masa wata magana. Amma sai a haɗin a kasa yin haka, ko mu ce muna son manzon Allah? A'a, a gaisa. Muna fa da matsaloli fa. Wannan maulidi ne babba na manzon Allah. Ya gyara wa ɗabi'anmu da rayuwarmu gaba ɗaya shine manufar Maulidin Manzon Allah. Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi. Duk wannan abin da aka faɗa manzon Allah baya yi, dukkanin su annabi baya yin su.
والظلم.
Wa zulmi, sannan ku kiyayi zalunci, ku kiyayi zalunci. Imamu Zubaidi ya fitar da wannan hadisin a cikin Ittihafu Sadatul Muttaqina, ya kawo wannan dogon hadisin na Mu'az bin Jabal. To aka do Allah mu a rubuta a koya wa yara.
قال أنس.
To sai mu tashi, ai ya isa. Ai wannan hadisin ma muka samu muka ɗauki wannan abubuwan, ai ya ishe mu wannan watan gaba ɗaya, ai ya ishe mu wannan watan iya wannan hadisin. Allah ba mu ikon gyarawa. Kaga wannan fa inuwa kaɗanya ce, kaɗanya inuwa ke cewa ce bishiyar kaɗanya ce ko? Eh, ta taɓa wa kowa, ba wata ɗabi'ar ka da ba taɓa a nan ba. Eh, duk yadda ka kai da ɓoye ta, to ka ji ta, annabi ya tona asirinta, to yi ƙoƙari ka gyara ta kawai. Eh, alimun bi sirril gaibi qabla kiyaniha, ya san abin da ke cikin zuciyar tamu, yanzu ya fito mana da shi a fefe. To kowa ya gyara ɗabi'ar tasa. Ni da ciwo na a nan, kai ma da ciwon ka a nan, eh, shi ma da ciwon sa a nan, su ma da nasu ciwon a nan. To kowa ya je gyara, sai mu zauna lafiya, sai mu haɗu da annabi da gaske. Allah ya mana haka, Allah ya bar mu da manzo Allah, Allah ya ba mu ikon kyautatawa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Bar mu sayyidina Rasulullah sallama. Lokacin yau yayi tsayi, ko da yake dai an ce dama ba fita ko ba hutu ba ne yau. Yau ranar yancin samun yancin Najeriya ko? To Allah ya sa mana albarka, Allah ya yanta mu din, Allah ya yanta mu, ya yayi wa al'umma hali da ake ciki. Albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu zama lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya wadata mu da arziki da kwanciyar hankali saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين.
والحمد لله.